Na saka kalikina mai ban iko zane zana da ban dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu fito ku sai da tashar don ku yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? Ka kamo Dala za mu amsa maka karkai damu. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji ku sai ta tashar don mai karuwa. Kowanne irin batu gare ka, ashirin ka kira mu za mu ɗauka. Domin gyara ga rayuwarka. Muka kama shirin muryar zamani wannan rayuwa. Dala Rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu fito ku sai ta tashar don mai karuwa.
To alhamdulillah, masu sauraron shirin wannan rayuwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin mu na wannan rayuwa, shirin da yake tattauna akan abin da ya shafi rayuwa ganin an gudu tare an tsira tare, kuma shiri mai taken gyara kayanka wanda baya taɓa zama sauke maraba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin iska, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fituntunu ne, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa da alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ba mu jagorori na gari, ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Ka kuma ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraron wannan shiri na wannan rayuwa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asma'un Kano da Jigawa da kuma abokin tiritiri
Hamisu Musa Sidi.
To, da ɗaya abokin kujiba kujiba, Comrade AA Haruna Ayagi, barka da shigowa.
To, Ajiya Asma'u da abokan aiki, barkanku da asuba.
To, kamar yadda wato kafin fara wannan shiri akwai yar uwa Fati Mai albishir Sauna Kawaji ta nemi ka fatan alkhairi, domin a shirin da ya gabata ta ce ta ji daɗi kwana biyu kayi nusau, ba ma ita kaɗai ba, mutane da yawa sun ce wallahi sun ji daɗi da suka ji ka ka shigo. Na ce musu to dama ai yanayin karatu ne da kuma abubuwan rayuwa da suka kacame.
Ake kika tura da karatu.
Ya kasa tunda ana huɗa da jama'a, musamman abin da ya shafi kare haƙƙin ɗan adam.
Dole a karanto.
Dole a karanto, saboda wannan abubuwan a yagi da suka bujiro, in ba karatun kai ba, Baka karanto ba, Abubuwan sai Sai ka wanke.
akwai matsala. Ai, akwai matsala. ana in ka iya allanka.
Wallahi talla wasu abubuwan ma in kun zo ko zama da ku muna zaune muna ganin wasu abubuwan, a haka muke ɗauka mu ma mu zo mu faɗakar da al'umma, mu fahimtar da su abin da duniya take ciki. To dole sai da karatun. In kana da kyau To wannan shi ne dai.
ka ƙara da wanka. Masha Allah.
To Allah ya ba mu wucewa lafiya.
Amin da
A kwamar, kamar yadda har yanzu muke ta magana jiya, idan ban manta ba, mun tattauna ne akan menene ina muka dosa. Abin da yasa na ɗauki batun ina muka dosa, saboda wannan yanayin rayuwa da muke cikin ta, tsadar rayuwa da abubuwa da muka ɗauka. Ka san mun yi magana abin da ya shafi bashi, wanda kuma abu ne wanda gagarumi, wanda ya matsa hazo. Jiya ma akwai ta kira waya ta ce shirin da muka yi da kai akwai abubuwan da ta tattare ta daina yi don da su zama dole labana rufa kai, wanda ta ga tana ganin cewa wannan abin da muka tattauna idan ta ɗauka zai amfana da ita. Dama mu shine amfanin wannan shiri, domin aji a amfana da abin da muka tattauna.
Insha Allah.
To comrade, mu kalli tsadar rayuwar da muke ciki. Na ce dole sai miji ya yi haƙuri da mata, mata ta yi haƙuri da miji, yan uwa an yi haƙuri da yan uwa, makoci ka yi haƙuri da shi, abokanan aiki an yi haƙuri an zauna lafiya. Saboda wata rayuwa ce muka shiga, sunan shirin wai shi wannan rayuwa wadda mai cike da ƙalubale, ha maza ha mata, kowa ta kansa yake.
ha mata,
To kuma da kullum ina ta magana a kalli taimakekeniya, a kalli taimakekeniya. Abin da yasa nake ta magana a kalli taimakekeniya saboda yanayin rayuwa, idan babu taimako, babu tausayi, babu tausayin na ƙasa, to dole za a rinka samun matsaloli. Dole zaka ga rayuwa tana tsanani. Yanzu ka kalli iyaye na da, zaka ga wani baya son wani abu ya tashi a gidansu. A ce misali ga wani yana neman wani abu ko yana neman makaranta ko irin waɗannan abubuwan da ake zuwa a ce wai an kawo taimakon makaranta ko wani abu, wallahi a da ba a yi. Saboda ko makota ne za su yi ƙoƙari, dan unguwa kuma an aka ji an ce yana cikin matsala, sai an san yadda aka yi aka fito da shi. Barantana a ce dan dangin ku a ce yana cikin wata matsala ko ta rashin lafiya ko ta karyewar kuɗi ko ta wani abin, a ce ba a iya taimakon sa ba, a ce har sai ya fito na lokacin ma ya zo irin gidajen rediyo irin namu haka, ya zo ya nemi taimako ya yi waye.
Wani kuɗi ba.
To sai ka ji cewa wani ma a cikin danginsa zai iya taimaka masa ko zai iya wani abu. To waɗannan taimakekeniyar kwamarar mun rasa ta. Menene ya kawo mana wannan matsalolin? Shine abin da muke tattauna, ya za a yi mu taimaki junanmu, ya za a yi kai kuma wanda za a taimaka kai ma ka yi planning a rayuwarka cewa ga inda ka dosa, ka san inda ka fito, ka san inda za ka koma. Wannan shine batun da muka tattauna ko Hamisu a jiya a cikin wannan shiri na wannan rayuwa.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato Hajiya Asma'u Universal, kin san ici dan adam.
Na.
Kwata-kwata rayuwarsa ta ɓangare biyu take.
Haka.
Bangaren ilimi, ɓangaren ina maka dosa.
Haka.
To ɓangaren ilimi shi kuma kashi uku ne.
Na.
Akwai ilimi na zamantakayya wanda shi dan adam yake fara koya.
Nan da baka same shi ba duk ka rushe.
Duk ka rushe raguwa. Wanda ka taso ka ga ya gidanku suke. Shi yasa in ka ga yaro ya taso yana yawan zage-zage, to ba maki a cikin gidansa ana yawan zage-zage.
Haka.
In ka ga yaro ya taso yana yawan ƙarya, ba maki ya taso ya ji ana yawan ƙarya. Kin san mu iyaye maza wani zubin muna da wata ɗabi'a.
Na'am.
Idan ba ma son mu fita, in an turo yaro ɗanmu an ce ana sallama da mu, sai mu kuma mu ce je ka ce bana na. To shi yaron ya zo sai ya ce baba ya ce a ce baya na. To kin ga wannan ɗabi'a Koyo ne.
Baba ya koya yaro ƙarya. Ba koyo ne wallahi da gobe.
To shi ma in ya tashi a haka zai.
Sosai kuwa.
Akwai rayuwa ilimi na koya halaye tun daga gidanku, maƙotanku, cikin unguwarku da kuma abokanka. Wannan ba a littafi yake ba.
Haka
A'a, karantarsa kake, kana kwafi, kana ji, ɗauka.
kana kallo, kana kana ɗauka.
Idan aka baka a haka kawai a haka zaka taso. Shi za ka ji yanzu da ake ɗau yaron da aka haifa a yau, ka kai shi wata ƙasar, to zai tashi da yaren ƙasar, zai tashi da al'adar ƙasar.
Tunda koyo yake.
Koya yake.
Ne koyo ne.
To sai na biyu kuma akwai ilimi na kuma jewa ka karanta. Ma'ana shine ko na addini ko ba na addini, shine na littafi.
Haka.
Shi kuma wannan ana so a saita wannan abin duk da ka koya, Ya za a saita shi ta ɓangaren ilimi.
A masa saiti. Na gane.
Ya za a ce shi sa zaka je Kiristan ya kai ɗansa a church ya buɗe mai Bible, mu kuma Alƙur'ani da makarantun Islamiyya. A nan za a nuna ma abubuwan nan, ya samu saiti.
Samu saiti.
Domin a manyan mu na da zaka ga suna faɗa abu inda ka san hadisi, kuma ba hadisi ba ne.
Wallahi.
Zaka ji suna ta faɗan abubuwa da dama. To sannan na uku kuma shine ilimin ina na dosa a rayuwa. Kin samu na zamantakayya, kin samu na littafi, da kuma meye na gaba. To shi kuma na gaba sai ka ɗau abu biyar ka sa a kanka.
Tafa.
Shine wanda yan jaridu kuke yawan amfani da shi. Duniya ta aminta ana, shine 5W and H a turance.
Haka.
Wa'ansu WW ne guda biyar da wata H ƙwaya ɗaya. Shine what to do, me za ka yi a rayuwarka.
Gaskiya.
Asuba ta yi ka tashi, to bayan sallah me za ka yi? To sai ka ɗauko ta kalma da ake faɗa, action plan. Wato ka yi wa kanka wani timetable. Ai yanzu kaman gidan nan naku na Dala, ai yana da timetable.
Sosai.
Daga kaza zuwa kaza wane ne zai yi, daga kaza zuwa kaza wane ne zai yi.
Za a yi kaza.
Kuma lokaci na yi ba sai an ce wane zai ba, zai kawo kansa.
Wane ba an ce wane zo ba.
To dan adam sai ya tsaya yi wa kansa planning a takarda, cewa da in garin ta Allah ya waye na yi sallah, ga abin da zan yi. Kuma a ina zan je na yi, shine waya din, ga inda zan je na yi. Sannan me da wasuwa zan mu'amala, shine kalmar da kika faɗa na zamantakayya.
Haka.
In na tafi ma'aikata ne, 'yan kasuwa ne, to ya zan zauna da su? To wa'ancan abu biyu su zaka ɗauko ka ɗora sai ka zauna da su, zamantakayya da ka koya da kuma addini da ya saita ka. To su zaka ɗauko ka zauna da wanda ka haɗu da shi, zaka yi mu'amala da shi.
Tun dole sai ka samu mabambantan hali.
Sai ka samu wannan. Yawwa, to yawwa, kuma Dole, domin da kaƙi da kaso sai ka zauna da mutum uku a rayuwarka.
Ka samu mai ilimi, ka samu mara.
Ko kaƙi ko kaso, kowanne matsayi ne da kai. Kuma duk talaucinka, duk kuɗinka, duk matsayinka, duk rashin kuɗin matsayinka, sai ka zauna da mutum uku. Sai ka zauna da masoyi. Masoyi da yana son ka tsakani da Allah a zuciyarsa, abu uffan ba za ka san haka ba ma sai in ka shiga larura.
Gaskiya.
Sannan kuma sai ka zauna da yan baka. Ma'ana ku yi haƙuri 'yan siyasa, don na je kuna gani ko ku ci na taɓa ku. Abin da nake nufi shine ɗan eye service.
Suka baka Masu sa ido.
Yau su suna yin abu ne don in ce na burge, kamar ke yanzu a matsayin ki na manager program. To ni kuma sai in ta ƙoƙarin yin abu, ke ki ce ni ina da ƙwazo, ni ina da kaza, amma ba bai je zuciyata ba. Duk ran da wata matsala ta same ki sai in koma ina cewa ai daman na ce, ai daman kaza. Zan ma ringa fito da waɗansu abu, wani ma sattin zan faɗa.
Ka faɗa Ka tsara.
baki. Sannan sai ka zauna kuma da maki. Wannan dole sai ka zauna da shi.
Wato shi ba comrade, na saba da wancan ɗan tafi karatu. Shi wannan wanda kake faɗi, wanda kake cewa 'yan baka, su wato su 'yan tsaka tsakiya ne.
A tsakiya.
Ba ka gane su.
Ba ka gane
su ba soyayya ba, su ba kiyayya ba.
Bakin ganga ba biyu ba ne. Kuma da inda ka buga zaki ne su waƙa.
To su 'yan bakin ganga ne.
Su kenan.
Sai kuma masoyi.
Sai masu shi Yau shi maki.
Sai maki.
Wannan ukun ko a ina kake Wallahi sai ka zauna da su.
Sai ka zauna da su.
To wannan ilimin na zamantakayya da ilimi na littafi shi za ka ɗauko kai amfani da wannan.
A kansu.
A kansu.
Da masoyan, da makiyan, da bakin ganga.
Eh, domin kin ga yanzu kuma ka kula da yanayi. Akwai yanayin zafi, ya al'umma suke. Akwai yanayin sanyi, ya al'umma suke. Kin san akwai hauka, akwai ɗan ƙaramin hauka. Wannan tafiya psychologically, su masu ilimin psychologist za su gane me nake nufi.
Haka ne.
Abin da nake nufi shine shi mahaukaci shine wanda kai kin ga hauka ma mahaukacin kala uku ne. Akwai tuburan wanda zaka yana doke yana zagi.
Wanda an kai shi gurin guri ma an kulle shi saboda zai iya ma samun matsala.
Akwai wanda kuma shi ya gano kansa haukan da kansa.
To.
Shi kuma ya kashi kashi biyu. Ko shaye-shaye ya haukace.
An shaye-shaye.
Ko kuma ya zurfi akan addininsa. Ya je ya taɓo wani layi na wani wuridi ya hargitsa kansa da kansa.
Na gane. Ya je. Gane. Ya hargitsa, ya kira mutanen.
Sun kawo mai ziyara.
Ya kiranye.
To kin ga wannan shi kuma daban.
Na gane.
Akwai wanda kuma naturally haka Allah ya dora mana. To su ko wannan kannansa mutum shi yake dora kansa da kansa. Kuma za a iya ganewa, zan ba da misali saboda sanyi ya shigo, za ka iya ganin wannan. Idan mutum yana ganin ya tara ilimi ko basira da yawa, to duk sanda zai magana da wani zai mai kallon ya fi shi wannan ilimin. To yadda zai magana ba zai kalli abin da na gaya miki na baya ba, al'ada, littafi, sai dai ya tunanin wannan guda nawa yake. To yadda zai magana har in yi kamari da yawa sai ka ji an zo ana ce malam ya kana magana uwa wanda ba shi da hankali. To ai ba shi da hankali a lokacin, sai da ya haƙuri, ba shi da shi a wannan lokacin.
Na gane.
Ko kuɗi ya ziga shi, shi ma nan waje ne daban.
Wanda yake da kuɗi sosai zaka je yana gadara, har yana duk kotun da za a aje, in sama da ƙasa za ta haɗe, in dai kuɗi ne yake aiki.
Yana Duk Kafa an samu matsala.
To To ai kaga hauka.
Wato kana wanda da an fita
Duk hauka ne wallahi. Su wannan
Shi ma yana layi a shi.
Shi ma yana layi.
Shi ma ya hau layi.
Kanin mahaukaci ne wannan.
Subhanallah.
Eh, ko kuma wanda Allah ba shi wani matsayi, cike yana jiji da kai, yana isa, yana kai waye, ka isa kaza, shi ma duk wannan kanin hauka ne. To yanzu lokacin sanyi ne, sai jama'a sun yi haƙuri, akwai irin wa'annan mutanen. Akwai waɗanda su na cire hauka zaka gansu dama, baka ji ma wani zuwan ana magana ba, ko dai ko koya kai dan yi wani abu daban, abokan da ta ai sanyi ya kaɗa.
Sanyi ya kaɗa.
Ya motsa.
Wallahi talla kuka da an ce cin kai ne ai.
To ko ya ci kai.
Kai.
To wannan an dan ɓoye mamaki. To wannan shine tafiya. Don haka a rayuwar nan in dai baka ɗau haƙuri ka ɗora zuciyarka ba, baka yadda wannan kana zaune da shi ba, to za a samu matsala. Kuma duk abin da yake janyo wannan Eh, duk abin da yake janyo wannan yawancinsa rashin sa abin da yake a gaban ka kai ne.
Kuma baka seti ba. Haka.
Ma'ana lokaci yana da tsada, kun fi mu sanin tsadar lokaci ku yan jaridu.
Sosai.
Domin ku ɗigo ɗaya kuɗi ne.
Gaskiya ne.
Duk inda na zama ce ga tallana sakan 10 ne, kin san nawa za ku caja.
Kwarai ma kuwa.
Dan adam ya ɗau rayuwarsa haka. Duk abin da za ka yi, ka yadda cewa daga ƙarfe kaza zuwa kaza za ka yi kaza.
Ka shirya masa.
Daga ƙarfe kaza zuwa kaza shine action plan, za ka yi kaza. Daga ƙarfe kaza zuwa kaza za ka yi kaza. To sai ga kwata kwata a wannan gaba ɗaya a yinin kana da abin yi.
Wato da ka faɗa ka kwamara sai ka tuna min da nake zuwa makaranta a ƙarshen mako, weekend. To sai na samu kaina kullum a makaranta malamanmu za su ce mu rinka samun lokacin da za mu rinka duba karatun nan muna yi a gida. Ni kuma sai wata rana sai na ɗaga hannu ina son tambaya, sai na ce ni wallahi ba ni da lokaci malam, Na rasa yadda zan yi in samu lokacin da zan dinka karatun nan.
Tsara ba ne.
Kullum ina son in yi karatun nan, kuma kullum ina son in ba karatun nan dama, amma na rasa lokacin. Sai nake gaya masa in na je aiki lokaci kaza, lokaci kaza zan yi aikin gida, lokacin kaza mijina, lokaci irin na ta gaya masa, sai ce idan an gama in same shi.
Yauwa.
Wallahi comrade, da aka gama sai ya ce mu in bashi abubuwan da nake yi Gaba ɗayansu tun daga dukkan ranakun abubuwan da nake in bashi.
Gaba ɗayansu. Action plan
To duk abubuwan ina da su. Na bashi da su lokacin sallah, su lokacin cin abinci, su waye.
Zai fara miki su.
Wallahi tallahi gaba ɗaya caccanja min wasu abubuwa.
Shine.
Tun da ya caccanja min wasu abubuwa, har wasu lokuta ya cire min ma waɗanda ba su da amfani na wani danna waya na waye da lokacin bacci.
Akwai su ma.
Wallahi da ya cire min, kuma ya ce min ka san wani abu, a tsawon ranakun da ya cire min kowace rana minti 10 ya cire min ta wannan karatu. Minti 10. Kuma ya kai ni gaba mafi sauƙi wanda ya ce in dai biki wannan karatun a nan ba, To ba za ki ba kawai wannan baki da ya ce baki da me ake cewa irin baki da san baki da san ki karatun nan.
To ba za ki ba. Ki abu.
In dai biki wannan karatun a nan ba, baki shirya ba.
Correct. Kina ji
To Ajiya Sama'u, in kika kalla.
Wallahi.
Comrade.
Na'am.
Wannan abin da take faɗa, idan ka je jami'a a level ɗin farko, level 1, akwai wani abu da ake kira study skills.
Na'am.
To duk ya ƙunshi wannan abu.
Duk ya
Wannan ba ƙwarai kuwa.
Shi Shi yasa da ka shiga daman ai da yake kai
Ka zo da
Kifin rijiya.
Sabon shigowa.
Sabon yankan rake.
Johnny Just Come. JSS ake yi, JJC.
JJC.
To duk sai an baka wannan bayanin. Wannan abin da ya idan aka baka sai kaga to ai lokacin da ya kamata kai karatun duk zaka gane.
Wato
Ba sai lokacin jarabawa.
Duk da kanka zaka gane.
Kin san yanzu akwai wani lokaci sai lokacin jarabawa ma.
Wallahi to ai ni rikice mun ma lokacin karatun ne.
Sai lokacin jarabawa za ga mutane suna karatu.
Ka san comrade, ka san irin wannan rikita rikitan, ka tafi ka dawo, ka tafi ka je kai karatu, ka ƙara zaka to ka wannan abu ya karu, wannan abubuwan sun ƙara karuwa, zaka je ka ƙara yin to sai duk ka rikirkice ma ka rasa abin da yake ma.
Ai Hajiya Asma'u, inda za a ɗau wannan tsarin, yanzu takarda kika ɗauka, na ga da layi layi a cikin ga talabishin To ai dan adam haka ake so yi.
Ga ta nan ne namu na abin da ya shafi talla.
Kullum a rayuwarka ka ɗauka ka tsara. Daga ƙarfe kaza zuwa kaza za ka yi kaza. Daga ƙarfe kaza zuwa kaza za ka yi kaza. To a wannan awannin da kake da su, za ka ware lokacin hutu. Ka zauna kawai baka komai. Ba bacci ba, ba ko kwakwalwa ka huta take. Dan uwa kwamfuta take. Shi yasa in ta hook, in ta makale, duk wanda ya zo masifa kake ma.
Gaskiya ne.
Me yasa kake ce min, me yasa Hamisu kai da kanka kake ce min an neme ni an rasa?
To ana son To ana yin wannan.
Sai an neme ni an rasa.
Ana son
Wallahi zuwa nake in rufe kaina sai in yi minti 10 bana ce kowa ba wanda ya ce mun ban ce masa ban
Abin da zan daɗa baki misali, wannan duk da kwamfuta kuke aiki, a wani zubin tana hook, zafi ne yake mata yawa, program ya mata yawa, ba ni kaza, ba ni kaza, ɗauko min kaza, duba min kaza.
Sosai kuwa. Kana ta kana ta
To in ka ishe ta da ba ni ba ni, bata gama processing din wannan, ka shiga wannan ba zai ta hook. Ai ƙwaƙwalwa aka kalla aka yi kwamfuta.
Da haka kai ma abin da ya kamata ka yi wa rayuwarka kenan. Shi yasa ce ga wani zubin duk matar da ga suna yawan faɗa da mijinta, ba ta da action plan.
Ba ta sai
Ba ta da abin da za ta yi ne. Ai ban da time ɗin faɗa da kai. In na tsane timetable ɗina a gida, yaushe nake da faɗa da kai?
Wallahi.
Ƙarshen ta sanda zaka zo mu yi faɗan, ni sannan ka shiga wata period ɗina ko na karatun Alkur'ani ko na hutu, ka ta kallon nan ba za ka iya ware mai lokaci.
Gaskiya ko ni da lokacin ma hira haka kawai hira.
Akwai lokacin pleasure za ka ware, kai mai sha'awar kallon bal ne, ka ce gashi, amma komai ka sa mai lokaci. Shi yasa yanzu nake tausaya matasan yanzu.
Gaskiya.
Su ba su san ma inda za su Ba su da tsari, ba su san inda za su ba.
Ba tsari, ba mu da tsari. Sai addu'a.
Shi yasa alama da zaka gane mace ko namiji, wancan ina za ki? Wallahi zan je can ne, to bara in zo mu
Wallahi.
To ba ta da abin yi.
Ko kuma mutum ya kana zaune ya zo maka hira.
Ba ta san inda za ta yi ba.
Ni wallahi yanzu kamar ba zan iya ba mutum minti 10 hira da na san ba zan amfana ba, kuma ba harkar ta aiki na bace, wallahi ni ba zan iya ba.
Eh, ko kuma a'a. Na'am. To komai a timetable za ka yi shi sai ka sami. Me yasa ke ga a cikin lunguna yanzu mata sukan haka? In ta fito leko, a Hansatu, eh, kun tashi lafiya, ina za ki? A zan je gidan Deli ne. To ni ma ba za in zo mu tafi, babu aikin yi. Amma in kin sa kin timetable ɗinki, za ki ga shi kansa mijinki kina da time ɗin shi. Yayin da time ɗin shi ya kika bashi personal attention ɗin time ɗin shi, to ya san next agenda ga abin da zaki. Sai ki ga ƴaƴanki sun taso a haka, saboda abu ne da kike practical suna kwafa. Za ki ga eh, wannan sun taso a haka, wannan sun taso a haka.
Suna gani.
Amma in dai za ka yi rayuwarka ba action plan, ko da yanzu da muke wannan shirin, jama'a su canza su gani.
Gaskiya sakaka. Gaskiya a canza.
Kuma ƴaƴa da kike gani, kana iya gane halayensu, ka gyara su, ka saita su.
Wallahi. Sosai kuwa.
In muka koma karatun baya, wajen ana ɗaukan ilimi ta hanyar zamantakayya da al'ada da sauransu. To ke uwa, ki ringa yawan yadda zaki ki zauna ki koya ƴaƴanki yadda za su tafi da rayuwarsu, ta ɓangaren ci, ta ɓangaren sha, ta ɓangaren mu'amala, ta ɓangaren komai. In baki haka ba, za ki samu ɗa mai jarabar ci. To idan ya kasance yau mahaifinsa ya rasu, rukonsa ba za a wahala.
Gaskiya.
In ke ma kin nuna ƴaƴanki ke sai kin cikin ta kul har ciki ya bullo, matsala ne. Ai addini ma ya ce ka raba cikin to sai ka rasa To dole in dai a tarbiyya kana da ɗa yana abu ba daidai ba, kallo da ido bai sa ya bari ba, har sai kai magana, har sai kai duka, har sai wani ya bayani, ai sai ka sake tarbiyya.
Ko kwaɗayi komai ba ni ke yaro ya karɓa. Allah.
Allah sai ka sake tarbiyya. Wannan masu saurara su ji.
Nufi na to amma da
Abin da nake nufi in fito miki da abin keke da keke.
Na'am.
Yaro ba wanda yake fara buɗe ido sai da uwarsa. Ya san kalar idon uwarsa, ya san kalar fuskar uwarsa, ya san maganarta, ya san ɓacin ranta, farin cikinta ya sani, ɓacin ranta ya sani. Tun tana breastfeeding, tun tana bashi mama, yana yin ba daidai ba, ai yana cizanta in ya so makori. Ba ta nuna mai alama? Ya san yayi laifi.
Tana nuna Ƙwarai.
In kuma
Haka ga yaron man kamar tsawa ya kwallere da kuka.
To ai tun a sannan yake ɗaukan tarbiyyar. Zaki koya mai abin da yake gaban ka shine a gaban ka, ba ruwanka da abin da yake na wani. In baka yi wa yaro haka ba, akwai matsala.
Wato kwamara tana nuna cewa duk macen da hasi ta ɗauko hannu ta da kiɗa, akwai sabon Allah ba.
Ai wala bata iya tarbiyya ba. Na rantse da Allah ko ka fara ba zan ba. Tunda ai ni magidanci ne ni, ina da ƴaƴana, na ga yadda nake.
Yanzu misali kamar muka kwatanta- Yanzu kamar muka kwatanta su da yaran da da ne yanzu, wanda aka ga an ce wai dan na yaran da kawai kallo zaka yi musu, ko da gida kuka je ko zaka musu, kana nufin cewa ne yanzu ma duk rikicewar zamani zaka iya musu irin wannan tarbiyyar ta da?
Ai ba sai a da ba.
Ai gane, a hannunka abin
Da ya fi ji. Ke kika ɗau cikin shi.
Haka.
Har kika haife shi. Wa za a fara bawa ya riƙe shi ya so jin ɗumin kowa? Uwa.
Ke ce.
Ke za ki ɗau ɗawainiyar ci da shi da sha da shi.
Dan kina haifar shi, ko da a ɗakin haihuwa na kiga an kawo miki kusa da shi, an ba ku wani ɗaki ma wanda za ku huta.
An kawo miki shi. Ki je ki ga mai kallo, ya game miki kallo.
Ku yi baccin hutu na kun ta ya fito daga duniya, ke kuma kin sha gumurzu ku haɗu.
idon sai To ki tsaya ki ji baban Baby Nice.
Na'am.
Na farko abu uku. Ke za ki fara koya mai dariya. Ke za ki fara koya mai ya je hannun wani. Ke za ki fara koya mai wa'annan ƴan uwanka ne.
Haka ne. Ya zauna ma.
Ya zauna.
Sirrarra.
Tafiya, waye sauransu. Kin ga ke kaɗai ya sani.
Haka.
To ai tun sun da kike breastfeeding kike nuna mai ɓacin rai da ido. Akwai eyes communication. Shine body language da ake kiran shi. Idan ki zaki nuna mai kina so ya fara'a. Zaki ringa mai fara'a kina taɓa kuncinsa.
Eh, kina
Ya san me tun ya ce ai ya so ma dariya, ai ya so ma zama, ai ya so ma rarrafe.
Duk kayan ka, eh.
Duk fa ke ya sani. To a nan kike ruguza tarbiyyar. In ya ji kina ɗumɗuma a shar yana recording.
Kuma ki masa abu mara daɗi yayi kuka.
Ya kuka ya komai. To in har yana abu, ido kawai za ki kalla, tunda ya san kallon idon ki na fara'a. Ya san kallon idon ki na rashin fara'a. Kina kallon sa wallahi zai daina. In sun kai 1000 yaran. In dai ɗanki zai kalle ke kalli idon ki. Ku communication da ido, Allah ko me yake zai bari. Mataki ɗaya kenan. Mataki na biyu, in ko yaki kika daɗa har kike fuskaki, zai san fa abin nan ba kyau, za ki ga ya koma gefe. Ko yanzu uwa ta gwada.
Ya gudu ba?
Eh, yaron zai koma gefe kawai salin alim. Kuma ki kula, yaro mai tarbiya, ko baƙon wuri kika je da shi, in mutumin ya ce ungo, ba zai karɓa ba sai ya kalli uwarsa.
Eh, irin kallon nan.
Me yasa ake kallanta?
Saboda ya ga me zai ya karɓa, ya karɓa ko kuma a'a.
Ta bashi communication. To ai tarbiya kenan.
Gaskiya ne.
Amma yaro mai miƙa hannu ba ni ba tarbiya, kawo kaza, uwar ba, ai charity begin at home. Duk wannan abin da kaga ane, ka zama ɗan tsurku, ka zama mutumin banza, ka zama mutum, ku yi haƙuri iyayen mata, wallahi ku ne.
Yanzu kamar mutum, kamar misali idan ya shirya tarbiyyar a haka, kuma sai ya zama na baya nan, in ya dawo dai zai dora akan wannan ko kuma?
Ai abu ma ina gaya miki universal, abin da yaro zai fara cewa in baba ta zo za ta yi min kaza. Saboda bai saba ganin abun ba.
Tunda ya sani ta shirya masa.
In kina so ki gane yaranki, waye mai son zuciya, waye mai gaggawa, waye azzalimi, abu uku ne. Ko yanzu jama'a ku jarraba, in yamma ta yi za ku ci abincin rana, ku ebo yaran ku uku, ku zuba musu abinci a faranti, ku daina raba musu kwano. In da ku ne, to yanzu ku haɗa. Idan kun zo ku zuba nama biyu maimakon uku, kuma ku sa shi a tsakiyar abincin, ko ma gefe ki ringa sata kallon su.
Ki ga ya za su.
Za ki ga munafiki, yadda munafiki yake ko za ki kwakular abincin zan ringa yi ƙasa har naman ya faɗo gabansa, ya maza ya ɗauka ya kai bakinsa, kai ƴan uwansa su gani.
Sai ya rufe irin da
To wannan ki kula da shi, zai munafunci, sai kin ja mai kunne. In ya samu abin duniya, eh wallahi kansa ya sani, kuma ta munafunci zai ta kunna wuta a gida baka sani ba.
Kin seta shi.
Wanda ya ɗaken fa ya ɗauko.
Shi ne ai zan zo daki daki ne.
To.
Akwai wanda shi kuma kina ajewa hannu zai kai.
Eh, da an san
To wannan azalimi ne. Duk abin da ya samu na jama'a, billahi azim, in ya kai hannunsa a kai, sai dai ko hukuma ta ƙwace, sai kun yi da kyar. Ko a dangi irin su ne, in an mutu kaga ana taraban gado, sun riƙe dukiyar uba, su ne manya, a rasa yadda za a yi da su.
kere kenan.
Ba sa
Shi ne masu handuma handuma da baba kere.
Kere haɗama.
Akwai wanda shi kuma za ki ga dis wannan ya zakule ya cinye ɗaya, wannan ya kai hannu ya cinye ɗayan, shi kawai ya shiru ya haƙura. To wannan shi kuma Allah ba shi tausayi da haƙuri a rayuwa, kuma zai iya haƙura da abin duniya, kuma yana da wadatar zuci.
To Ko amma barista, akwai wasu yaran da zaka gani su kuma rainuwa ce da su.
amma yanzu an jima ya umma ya gwada.
Su kuma wani ya zaka tafiyar da su? In ka ba su abu sai sun kalli na wani. Irin ka ba su abu gashi nan su biyu duka za su ci, amma ɗaya zaka ga yawanci kamar na ga yara da yawa da yawa da irin wannan, sai nake ta ni kaɗai sai na shiru nake tunanin cewa to wannan a ƙuruciya ce ko kuma al'adar yara ce take zuwa a haka har sai ka saita su.
Laifin uwan ne. A yanzu na gaya miki yaran kashi uku ne.
Haka ne.
To wanda yake ta suna da renuwa sun tsinci kansu a ɓangare biyu ne.
Na'am.
Ko azzalumin mai saurin kai hannu, ko mai kwakula ta ƙasa. Saboda shi mai saurin kai hannu shine ma yafi renuwa, duk abin da ka bashi zai rena. To in uwa ta gano wa'annan ukun, sai ta zaunar da su, ta yi musu tambaya. A nan kuma za ta gane waye in ka ce faɗa abu dan Allah zai faɗa. A yayanta ba, ai makaranta ce uwa, a institute ce.
Wannan Makarantar da 'ya'yan iyaye ba sa shiga ta.
Kin gane ko? In ta zo ta ce kun cinye abinci, eh, waye ci nama?
An ba barin gida.
Katte mai na duka ko na targagi, waye ci nama, zan ƙara mar. Kin ga ai yaro ba ruwan shi.
Zai ci.
Zai ga wani abun bajinta ne. To shi wanda ya fara ci zai ce ni na fara ci. Me yasa ka fara ci? Baka ba ƴan uwanka ba. To kin ga wani aji zaki sa shi daban, ki mai huɗu ba ta daban. Kai in duniya ta samu, wa'annan ƴan uwanka ne, cikin ku ɗaya, uwar ku ɗaya, uban ku ɗaya. Ka daina saurin ɗauka kai babba ne, ka ban ma yaran su ɗauka kai babba ne ka ci girma. Ba haka ya kamata kai ba. Waye ya ci na biyu? Ni ne. Ya aka yi ka ci? Kaza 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 ne. Tunda duk kina monitor, za ki ga za ta gaya miki exactly kalmar. In ba su gaya miki exactly kalmar ba, to ki so mu tuhumar kanki a maganganunki, a ɗabi'unki. Kina yin ƙarya ga ƙawayenki in sun zo.
Kina ƙarya. Gaskiya ko na abu shi sa suka ɗauka.
Shikenan ba.
Yanzu kaga kamar da kika faɗa abin nan, akwai gidan yan uwana da na zauna, gidan kamar uwan babana ne haka muka, idan aka ji nayi kuka to an cinye abinci. Ni ba ni da saurin cin abinci, laƙaƙai laƙaƙai. To in dai da an ji ana yi kuka to sun cinye sun banni.
to an cinye abinci. To akwai
Ko kuma wannan abin da kake faɗe sai ai idan akwai wata, har yanzu ina ganin abin, idan aka zuba malmalar tuwo, naman sai ta ɓoye shi a cikin tsakiyar tuwo.
To kin ji kalmata.
Cikin tsakiyar tuwo. Har yanzu abin yana dawo.
Amma
Kuma ko abinci aka zuba kamar ko shinkafa, ta ce ka riƙa cin ko ƙwaya biyu ko kaza kaza saboda zalunci. Wala uwa.
Kamar wannan abin naka da ka
Wannan sai mutum ya saita gaskiya.
hasashen da ka saito Tabbas na san ko ba komai Na san suna nan za su ɗana an jima za su gwada.
A sosai kuwa, akwai abincin rana ma.
Kuma karatu ne, Karatu ne.
Su gwada a abincin rana. Ilimi ne, ai shi ba a littafi yake ba.
Yawwa, to Amma a misali, comrade, baka ganin misali ni ta ɓangare na zan iya haɗa mutum huɗu kuma sai yanzu ba musu a guda uku?
ai uwar ce makarantar.
Misali ina so in tantance waye wanda yake mai wayo a ciki wanda zai iya cewa a wannan zamanin, mama baki nama uku aka sa ba.
Ai mahallin shahid dama.
Ba wanda zai irin wannan.
Wannan misali na bayar. Mahallin shahid din da ya kakka zuba ya zama daidai.
To.
Ka rage inda wani ba zai samu.
Saboda ai wani ilimi kake so ka karɓa.
Ai ilimi kake so ka rarraba
Saboda ka saita yaranka.
Haka ne, haka ne.
To kai ka tsara.
Misali ba a samun mai wayo kuma.
Ba a ai wayan ta ina yi ba na gama ba yana kwakwalin shinkafa.
Ai, a wayan sai
Ta kasa ta kasa.
To shine munafiki kenan.
Shine munafiki ne wannan in baka yi hankula da shi ba.
Ga wayo ga munafiki.
Kuma ka san illarsa shi wannan, in ka bar shi ya taso a haka, in kasuwanci yake zai zama munafiki a cikin yan uwansa yan kasuwa.
A'a.
Inna lillahi.
Idan kuma a cikin ma'aikata ne zai zama munafiki a cikin yan uwansa ma'aikata. Sannan in kuma a dangi ne zai zama munafiki. Kafin a gano shi wallahi sai kuma wahala. Sai dan ƙarshe a ce to wai ya ma magana ta bullo, ai sanadiyar wane ne.
Wane?
Yawwa.
Kwana kuma.
Ko yanzu da yake magana zai zama ilimi a waɗansu.
Kwarai kuwa.
A ci amman uwa ba zai ba. In ka sa mai hannu a ɗan yatsa, me yasa ake faɗa haka? In ka sa mai uwa ba zai ciza ba.
Kamar ba zai ciza.
To ai irin su ne tun suna yara. Uwar ta ɗauke kai tana ganin hikima ce, dabara ce, saboda rashin kulawa da sa ido.
Duk rashin seti ne kuma wannan.
Shi yasa ka gama mun zama wa'ansu iri. Ka kula a da mu masu irin shekarunmu. Ai hawa uku ne. Iyayenmu wajen su daban, yayyenmu wurin su daban, irin mu wurin su daban. Kuma ka kula ko a da zamantakayya na aure, face me and face you ne, irin ɗakin nan kina kallo na ina kallo.
Ɗaki na kallon ɗaki A jere.
Kuma mata huɗu. Kuma in an zubo abincin a faranti sai an ce ina yaya babba.
Ƙwarai kuwa.
Mu kuma kanne muna gefe muna kalli 'ya'ya muna gefe muna kallo.
Zaman da kenan?
Eh, da nake muke magana. Ai za da muka taso a haka. Muna gefe muna kallo. Yaya babba sai ta fito, yaya karama, yaya ta tsakiya, yaya ta, amma yaya babba bata fito ba, su duk suna zaune ba wanda ya isa ya sa hannu akan abinci.
Ana jiranta.
Sai ta fito, Wallahi sai ta fito.
Yanzu kwa raba za su kayan su.
Ni na sha ganin wannan. Kuma in aka zo naman nan za a kai shi gefe a aji. Sai an gama cin abincin sannan a raba. In an raba kuma sai an ce yaya babba ta fara ɗauka. Sai in ta garma ta ce ku ku fara sannan a ɗauka. Duk fa muna kallo.
Adalcin ta ne.
To shi yasa mu ma yawancin mu muka taso a haka. Amma yanzu kika kula an ɗau ɗabi'a ta bature ana raba kwano. Ai tun anan ka so mu raba kansu.
Gaskiya.
Ai in dai zaka raba abinci wai kwanan wannan daban, ke kika haife su ƴaƴanki ne bakwai takwas, ki ce wai kowanne sai kin mai kwanansa, kowanne sai kin mai kofinsa, kowanne sai kin mai kaza, ai kin mutu. Ai tun ke kika raba kan ƴaƴanki da kanki. Me yasa sanda zaki shayar da su baki rarraba musu maman ba?
Gaskiya.
Amma ɗaya ne, to tunda ɗaya ne suka sha suka taso a haka, to haɗe kansu. Amma in dai za ki rarraba musu kwano, to za a samu matsala, za a samu mushkila, za a samu rabantakayya.
To akwai magidancin ma da shi na tashi ma matan yake haɗawa gaba ɗaya a wani sai a ci abincin. Shi Da abu ne mai kyau.
Duk da ana yi. Duk ana yi.
Abinci tare muke ci gaskiya.
Ai abu ne mai kyau. Ta nan ne zaka gane yanzu kaman na baby na da take magana, ita bata iya cin abinci da sauri ba.
Ni yanzu ka ga
To a nan zaka gane. Ka ga akwai ba mai hannu baka hannu ƙwarya.
Akwai hannu baka hannu ƙwarya.
To sai ka ce kai tsaya.
Hannu baka hannu ƙwarya.
Daina yawan yin haka. A abinci a hankula ake ci, sai ka gama tauna na ciki ya tafi sannan ka zuba.
Hankali ake ci. Ba haɗama, haɗama ce ai duk wannan haɗama.
Idan baka sa ido ba ya za a yi ka gane ɗanka kai? Shi yasa ɗanka ya zama mai bala'in ci. In Allah ya taimake shi shine namijin, in mace ce akwai matsala ya ce ta faɗa da mijin.
Wato kuma da ka faɗa haka, akwai wata rana da na je gidanmu da yake gaskiya mun saba mu ci abinci irin tare, ko maza da mazan da matan dukan an zuba abincin da ana ci tare, kowa sako hannu yake, ko da ya ga abinci kowa sako hannu yake zuwa ci abinci.
Abinci dandanan ya ƙare.
Da aka zuba min abinci wa yayana yana durowa, an zuba abinci sai gaya umma mu karo mana, sai zauna muna ci. Ɗayan da ya zo ya zauna muna ci, kanwata ta zo ta zauna ana ci. To ni a ido na kamar da kake faɗi ɗin, sai nake kallon, ina kallon Safna, sai na ce ke ma zo mu ci.
Yawwa.
Muka haɗu muna ci, da muka koma gidan ce ke da kike cewa ba za ku ci abinci tare da ki gani tare muka ci daga wane da yaya da wane da waye da waye.
Kin ga misali kenan. To goban kika ce zo mu irin inda muka yi.
Eh.
To za ta bi.
Kowa da ya zo, kuma ba fa sai ake cewa ka zo ba lokacin cin abinci, kowa da ya zo ya san wannan cin abincin da ake tun da shi ne aka dinga, sai dai idan ka zo sai a ƙara ƙarowa, in wannan ya zo sai a ƙara ƙarowa, wannan yana ƙoshi yana barin wa'annan a haka.
Ai bibi nan ana so a ce a haɗa kuke ne. Ai shine gidan.
Wallahi na abu nake ta tuna irin waɗannan abubuwa.
Shine mutum ɗaya in yi magana, dole a To duk wannan abun shi yake janyo duk wannan maudu'in da kike magana a kai na ba tausayi, na ba nutsuwa, na sa ido, na tsurku, na ganin ido, a yi abu.
Na rashin
Duk wannan daga gida abin yake taso.
Tun gini.
Yanzu ki kula, in kina ba yaro tarbiya, Ya taso bai taba ganin da ke da shi da mijinki, ma'ana da mijinki kun samu rashin jituwa ba. Bai taba jinki kina zage-zage ba, bai taba jin uba yana zage-zage ba. To a inda zaki tura shi na gidan ya ji ana zage-zage, in ya zo sai ya baki labari.
Sai ya ce kai suna ta ƙwarai.
Kin ji wancan da take zagin mijinta? Zai bashi mamaki abin.
Tunda shi wani abu ne zai ji daban ba.
Na sha ba da misali, in kin ga namiji ya zage hannu yana dukan mace, to ba na ce duka ba, amma ya taso ya ga cewa babansa yana dukan babarsa, yana ganin shine hanyar horo in mace ta yi laifi. Haka in mace ta taso ce ga ta tsagalgale, ta iya murguɗa baki, ta iya ɗaga ido na gira sama da ƙasa, tana kallon mijinta da ɗan yatsa tana zan ma kaza.
Ana tsefewa.
Allah ta taso yawancin su sun ga babar su na yi wa babansa haka.
Wato kuma da wa'annan abubuwan da ka faɗa duk shi ne ya jawo har aka girma aka saki, aka zo nan aka samu rashin taimako, rashin taimakekeniyar nan da ake yi da taɓarɓarewar zumunci da komai, duk wa'annan abubuwan su ne
Shi ne. Ba shugabanni na gari. Kin ji da? Rashin taimakekeniya, rashin sanin ya kamata. Ki ji mutum yana cewa in sama da ƙasa za ta haɗe. A ina ka kada ko wannan kalmar? Ko an sai su ce saboda ba ka da komai a tsakiya ne. Shi sa kake so ta haɗa. Ai ko ka je wai ba uban da ya isa. Ai wannan kalma a ina ka same ta?
Mantuwa ne mutane
All this. To shi yasa wato universal ni abin da nake so ki fahimta, duk wannan matsalar fa nake ga miki daga gida take.
Akwai rashin Na. Haka. Take somawa.
Shi yasa kika ga yawancin mu kuma al'adar mu yanzu da ta canza, kamar da na gaya miki, za ki ga yawanci su iyaye mata, za ki ga akwai ja in ja tsakanin su da wa da uba. To in har miji mata za su ringa faɗa a gaban 'ya'yansu har da duka da kutufo, ko yanzu zan tau na samu ta, in kin ga fuskar ta sai kin mamaki.
Haka. Da mijin.
Ko mijin ya kutufe ta. Nace 'ya'yan ku nawa? 'Ya'yan mu bakwai.
Bakwai.
A gaban wa? Yace wala a gaban 'ya'yana yake duka na, yake zagi.
Shi ta za ta shi ba
Shi yasa duk misalin da ji na ga miki ya zo gaban mu ne.
A to ai ku da ma hada hada da mutane.
Sai mu kalli ya abin yake. Shi yasa ba na so in missing ɗin nan, domin al'umma za su amfana.
Sosai kuwa.
Domin su ringa ɗaukan wannan gyaran. Yanzu ko lokacin cin abincin nan a kalla a auna wannan abin. Kuma har gobe har jibi na faɗa, in dai ɗan da kika haifa a cikinki zai soma abu yana ƙarami, kallo bai sa ya bari ba, harara bai sa ya bari ba, ya tsina fuska da nuna mai ba kya so bai sa ya bari ba, har sai ta kai ga kin ce bari, to akwai sauran tarbiyya. Har sai ƴaƴa waɗansu suna cewa kai wani fitinanne ne ɗanki, akwai sauran tarbiyya.
Gaskiya wani ya gano
Ba za ka iya zuwa unguwa da shi ba. Yanzu zai fasa show glass ne, yanzu ya kawo shi ƙasa, yanzu ya fasa abin nan TV flexima, yanzu ya yi kaza, ka damƙo shi nan ya tafi nan, ka damƙo shi nan ya tafi nan.
Kila har sai ta kai ga duka.
To sai ki ji ma ba a son ki zo gidan.
Wallahi ba a so to ai
Sai dai in ba ɗan, amma inda ɗan ba a so ki zo da ɗan
har in kin zo ma sai a ga daɗi a da.
Daga ƙarshe mai Hausa suke cewa kai yaron nan ba shi da tarbiyya.
Ƙiriniya ne.
Me yasa ake cewa riƙon kaka? Ai kaka ba ta faɗa. Sai a gama gyara tarbiyya, wani zubin in an mutu an bar yaro yana wurin kaka, ita sannan na jika sai ta bar shi ta abin da yake so. Ta ce ga yawancin maza ko mata ba su cika zama inda ake yawan yi musa musu ido, ku bar kaza, kakwai kaza, kaza shine daidai, ba su cika ba. Sun fi zama inda za a sake su su sakata su wala.
Su bararraje.
Shi yasa shugabanninmu suka canza, malamanmu suka canza, abin da yan kasuwanmu suka canza, ma'aikatanmu suka canza, al'umma suka canza da dama.
Ba a samu wannan background
Ba a samu ba. Kuma wani uban in ya shuru takalmansa ya fice, sai wata 3 bai dawo ba da zon neman kuɗi. Ya bar uwa ita ce za ta yi tarbiyyar yara.
Kuma ga abubuwa ga
Kuma yi musu wani abu. Mata mun yarda ya ware musu ɗakunansu daban. Ba a san lokacin baccinsu ba, ba a san lokacin sallarsu ba, ba a san lokacin komai ba. An aje ya aiki, sai dai a kai abinci kawai ko a dining table ko a ne. Ƴaƴanmu kuma talakawa, ita kuma uwa kwaɗayi da sarrai. Kin ƙi ba yake tarbiyya. Ta taso a wani yanayi, kuma kina zargin ƴaƴan wane ne suka ɓata ta.
Kuma ba Kuma kina neman wasu su taimake ta ko ya taimake ku ko a taimake ku, baki shirya kanki taimako ba.
Wani baya ɓata. Wani baya ɓata. Kuma universal kamar da yake faɗa, ɗazu da ce ga ina yi wata baiwa Allah ce da sanda muna ƙanana, mu mun zata ma ita ce kakanmu.
Na sarki.
A gidan muke komai irin abin da ke saboda su sun yadda ɗa na kowa ne, kuma kowa akwai inda zai amfani.
abubuwan
To amma yawancin mu yanzu ɗanka ɗanka shi ya janyo ake zuwa gidan rediyo neman taimakon 2,000, 3,000, 5,000.
Wato wannan abin duk taimakekeniyar nan a kwamara da muke ganin cewa mutane a dangi wani lokacin ba a san wani gibi ya fita ma da kansu yan cikin gidan za a rufe komai, amma yanzu zaka ga mutum ya fito har ya fitar da sirrinsa, har ya gaya wani, har ya taimake ya taimake shi, shi ya su sun kasa taimakon
Me yasa ake ji aka yi bincike? Zaka ga an ce yarin saurayi na gari ne, a yarinya da aka aura ta gari, sai a ce to family ɗinsu ba. In akwai wani tabo, to nan ma akwai alamar tambaya.
In ko babu tabo, zaki ji akwai sauƙin lamari. Duk wannan abin da kike gani, rashin taimako, rashin jin kai, rashin tausayawa, gulman munafunci yayi yawa, ai rashin wannan tarbiyyar ne. Baka taso kaga babanka na yi ba, baka taso kaga babanka na yi ba. Kullun tsakaninka da iyayenka zaka ga zaman lafiya suke, kuma suna saita ku, suna bari kaza, kana yawan sa ido akan ɗanka. Wannan abinci ba duka zaka cinye ba, ku ringa ci kaɗan, rayuwar haka take, addini ya ce a kasa kaza, a yi kaza. Amma abin da muka fi ƙarfi, muka fi ƙaimi, muka fi tada hankali yanzu, event na nawa aka kama miki? Na miliyan 1, na miliyan 2. Kin ga kayan ɗakinta daga Dubai aka kawo. Shi yasa gashi nan in an jima, mu har mun yi isra'i, in an jima da aure ba a kawo matsala ba wata 3. In ko wata 3, to za a tafi wata 6. In ko je wata 6, za a shekara. Tabbas. Amma mu rikici gashi nan kullum. Amma in kika je da aka kashe wa yar kuɗi, akwai wadda fa aka kashe kuɗin, aka yi abin da aka yankin ji kuɗin sai kin mamaki. Dan abu yana haɗa su, wallahi da ta ɗauki abin nan taɓarya ta so ma sauke fular zuma tukuna, ta ajiye ta ƙasa, wata tafkekiya ta bango.
Ta to ai ta tawaye.
Ta ce?
Ta ce shi ya siyo.
Yawwa.
To.
Ai canji yayi, wai shi yana ganin yana son a barsa. Sannan I love you, I love you, gishiri yana kan kaza. A wata ɗaya, wata na biyu ya canzo mata yasa wadda da ya bata mata rai, sai ta so ma sauke wannan. Tana sakowa ƙasa, motocinsa gaba ɗaya ta sauke gilasansa.
Inna lillahi.
Kai kai kai.
Kin san da uwar ta zo ta ta me ta yi? Sai na ce abu tarihi, sai aka ce ai ita ma haka take wa ubanta.
Ah, tijaran nan.
Ina so ku fahimci wannan.
Allah dai samu dace. Ga masu sauraro suna ta kira. 08090420885 layin maza, mata su kira makan 08066200885. Hello, salamu alaikum. Hello. Wa alaikum salam. Barka dai.
Kuma da gafa da
To riga fa daga ka a wannan rayuwa.
Na'am, gaskiya mun saurari babban bako, kuma gaskiya mun tare da wannan faɗakarwa da ya yi. To a addu'a dai za ni masa, Allah ya kara taimaka, kuma Allah ya ba shi ƙarfin gwiwa na faɗakar da mu da yake.
Amin.
Yamma kuma ina miki fatan alkhairi, Hajiya Asma'u, tare da ɗan masani Usman da gafa da asashi lafiya.
To riga fara dan masani yana godiya.
Kai, yan makarantar nan dai. Bari mu je ga mai waya na gaba.
Haka.
Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Kuna tare da Maman Sai da ke Doka.
Maman wa?
Maman Sai.
To, Maman Sai.
Wallahi mun ji maudu'in da kuke tattauna, gaskiya hakan yana faruwa sosai.
Haka.
To muna muku fatan alkhairi.
Amin.
To muna godiya. Hello, salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Na'am.
Kuna tare da Nasiru Mai Goro Kadawa.
To mai goro.
Da abubuwan da ake tattaunawa, da fatan wanda ake don su za su gyara. Allah saka da alheri.
Abin da kai kenan.
Amin, mu gyara dai.
Allah kuma da su gida lafiya.
To amin amin. Daga shi ya hanya ke.
Eh, shi wanda shi ke ya ga shi ya gama gyara nashi.
Matafiya a dawo lafiya kenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da safiya.
Barkan ki dai, da wa muke magana?
Lafiya ƙalau, mai ya ce daga Tsanya.
To, barkan ki da shigowa.
Wallahi muna duk abin da yake faruwa. Duk abin da kuke muna bibiye da ku shekara da shekaru, muna jan ku, sai dai Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara basira, Allah ya rufe asiri, Allah ya raba ku da duniya lafiya.
Amin amin.
Allah ya taimaka.
Amin, mun gode.
Mun gode, hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
To Hajiya Asma'u da abokan aiki ne kuwa da alkhairi ƙwarai da gaske.
Na'am, to muna godiya.
Alhamdulillah, sunana Abdullahi Kawar, kuma na kira waya daga nan gaga na kuma kura.
To ta warga ka a wannan rayuwa.
To ƙwarai da gaske a Hajiya Asma'u, kafin ce komai gaskiya godiya zan muku bisa gaskiya wannan maudu'i da kuka ɗauko. A abu ne mai matuƙar muhimmanci, musamman magana da malami a gaba ta ƙarshe. Gaskiya wanda yake ya kamata gaskiya a kamar mazaje kafin sai aure su rinka nemo wa 'ya'yansu uwa ta gari. Duk abin da za a ce yau gashi wata uwar ta yi, to zai wara kiga wata yar bata kwaikwayi halin uwarta ba, mai kyau ne ko mara kyau.
To a wannan lokacin ne ya kamata kafin mutum ma ya aure ya zama cewa da niyya da ya auren, bayan kafin auren ma ya kasance cewar mutum ya duba yarinya mai tarbiyya wanda ya kasance ko da a ce bayan baranka ne yaranka za su kasance masu tarbiyya. Wallahi ni kai na Hajiya Asma'u akwai yarinyar da kamar kusan abin ya faru a gabana ne amma ba gaba ɗaya ba.
To.
Wallahi tallahi sakamakon wai karin aure ta samu ta farfasa masa mota.
Rabi kenan.
Ni gaskiya abin ya bani mamaki. Wannan ki kuma gaskiya wannan inda a ce shi ma din mai zuciya sosai sai kiga abin ya zai ɓaci, kuma akwai yaya tsakanin su da yawa. Da kin ga irin wannan shi zai kawo mutuwar aure ya kasance a su yayan sun shiga wani hali. Ya kamata dai su gaskiya iyaye mata su rinka tunani kafin su aikata abu, su kuma kamar a rinka bin hanyar da Allah da Annabi suka ce kafin ma a yi auren. Ubangiji Allah ya saka mu alkhairi bisa wannan faɗakarwa da kuke mana. Abdullahi tare ku tashi lafiya.
Tawaru.
Ta warware, ta warware.
Mata ai sai a hankali wasu mata.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
An tashi ma an tashi lafiya?
Lafiya lau.
Wallahi tun da aka fara shirin nan nake ta neman lambobin ku ban samu ba, jiya na yi ta kira ban samu ba, sai yau Allah ya taimake ni.
To.
Allah sarki.
Maman siya bace daga Mariri.
To maman siya magaki a wannan rayuwa.
Wallahi gaskiya mun ji daɗin faɗakarwar da yi sosai, sai dai mu ce Allah ya ƙara basira ya tsare gaba da baya.
Amin.
Kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa.
Amin amin.
Na wallahi muna jin daɗin shirye-shiryen ku sosai.
To mun gode.
Mun gode, a gaida Safna.
To mun gode, bari mu ɗaga layi na ƙarshe. Hello, salam. Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa, ma'aurata kuna da ina muku fatan alheri.
To muna godiya.
Sai kuna magana da Nasir Lida ni da ke unguwar Galadanci.
To ɗan Galadanci.
Wallahi wani abu da ke faruwa ga halin yara. Wani komai saken da kake yi wajen mika ko kuma magana ce, wallahi idansa da hankalinsa da komai yana wajen, wallahi tallahi. Dan ni kaina akwai lokacin da wani yaro ya zo saboda tsabin munafuncin yaron nan, wallahi wani abu ne aka zo siya a waje na ne. Nake jin sigari ce lokacin. Amma yaron ina jiba ina sake ina menene, wallahi ce da ya yi idan ce da hankalinsa da komai, wallahi tallahi yana wajen wallahi. Wallahi to saboda ni irin yaran nan gaba ɗaya ni ban san kuma yaran gaba ɗaya bai fi shekara irin 5, 6, 7 haka ba. Allah ya saka da alkhairi, kuma da kina ma fatan alkhairi.
To na gode.
To shi za sai a koya masa abu mai kyau. Allah ya rufa asiri.
Kwamarat, akwai wani sako daga cikin sakonnin da ake turowa na ga yana da muhimmanci da abin da ka tattauna a kai.
Na'am.
Nan ya ce salam, barka da safiya anta Asma'u. Yarinya ce aka ban shekara ta 8, wallahi kome na bata idanta a kan nawa. To don Allah ta yaya zan magance? Allah ya kare mana ku daga maman mu Haisa Rangaza.
Aka bata shekara 8.
Aka bata.
Kin ga can ta ɗauko.
Eh, ta ɗauko gaskiya daga
To yanzu ke za ka ƙoƙari ka canza.
Za ta gyaru kenan kwamar?
Za ta iya gyaruwa.
A hankali a hankali kana nuna mata, eh, kana nuna mata wannan fa abin da take.
Ai shekara 8 Yawwa.
Ba abu ne kuma ba za ka aminta da shi.
Ba za ka aminta ba, yau da gobe. Shi yaro bayani yake so.
Allah ya sa mu dace.
Ka dawo daidai shi ba da faɗa ba, sai ka mai bayani ya fahimta.
Sosai kuwa. To masu sauraro, lokaci ya cika, kwamarar muna godiya, Allah ya mai da kai gida lafiya, Allah ya dawo mana da kai lafiya kuma.
Allah ya saka alkhairi.
Abinda muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuban harshe Allah ya gafarta mana.
Amin.
Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba. Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake cikin nan, tsanani, fituntunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba.
Amin.
Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya.
Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Allah ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka sa dukkanin abin da yake alheri Allah ka haɗa mu da shi, aka san hakan kuma Allah ka kare mu. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A madadin abokin tiritiri da muke kasancewa da ku a wannan zango na farko na tsarin gabatar da shirye-shirye, da fatan za a ci gaba da kasancewa da Dala FM da zamani domin jin daɗaɗɗen shirye-shirye masu faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa.
Hamisu Musa Sidi
Asma'un Kano da Jigawa ke cewa mu ci gaba da kasancewa da juna.
Yaya tafiyar take ciki ne? Kuka kamo Dala za mu amsa maka karkai damu. Ashirin mun warware bayani don sai ta abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo da lamuryar zamani ka ji wannan rayuwa. Da rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to ku sai ta tashar don mai karuwa. Kowanne irin batu gare ka. Ashirin
Ga fito da yin murna, mai burina burge ki, ki mace damuwar da ke